Assalamu alaikum. Ni ne Fatima Mai Zogale, yarinyan Aisha a Yahuza Suya. Wannan shine dalilin da yasa na fito na yi magana. Na ji uwar gidana Aisha ta fito tana magana, na mata sharri, bata kore ni ba, bata kore ni ba. Wannan shine karo na biyu da muka samu matsala da Aisha. A cikin azumi mun samu matsala da Aisha, wani ya bani zannuwa guda biyu. Ta ce in bata guda ɗaya, ban bata ba. Ya ce in ɗinka ɗayan ba mahaifiyana ɗaya. To ban bata zani ba. Shi ne da ya sa dalilin da muka ƙara samun matsala da ita, ta sallame ni a cikin azumi. Bayan azumi da ya wuce ba kasuwa. Fatima ki dawo, ba kasuwa, kasuwa ya yi ƙasa. Sai na ce mata to shikenan zan dawo, sai na dawo. Bayan na dawo da sati 2 ne Allah ya haɗa ni da mawaƙin nan Rarara Mai Waƙa. Dama na daɗe ina neman inda zan ga Rarara Mai Waƙa, ban gansa ba. Sai ranar Allah ya haɗa ni da shi, ya sai zogale na, na bashi cewa ni ne Fatima, ina daɗe ina neman ka, ina so inda zan Allah zai sada ni da fuskar ka in ganka, dan ina bibiyan waƙoƙin Rarara Mai Waƙa. Ya ce shi ne Rarara Mai Waƙa. A haka sakamakon haka ne na fito da zogale, zuwa kwana 2 sai na ji waƙa Fatima Mai Zogale, Fatima Mai Zogale. Ne godiya, ina murna, dan ban da waya ma a lokacin, ƙaramin waya ne ke hannuna, wani ya kunna mun, na ji ina godiya. Sai gashi a bayan an jima an zo za a yi foto na a wurin zogale, za a je a ɗora Fatima Mai Zogale. To shi ne sakamakon da bayan na tashi a kasuwa, Aisha ta tambaye ni, "Fatima, mun ga waƙoƙi na yawo, Fatima Mai Zogale, Fatima Mai Zogale, ke ne da wurin zogale ko ni?" Na ce, "Anti na, ki yi haƙuri, da ni da ke wannan abu duk ya zama ci gabanmu, saboda an ɗaga darajar zogale yau. A yau ma alhamdulillahi mun gode, mun samu kasuwan zogale. Waye umarce ni da na yi haka?" Na ce wallahi ban san za a yi haka ba a wurin zogale, amma mun gode saboda wannan ci gabanmu ne da ni da ke, dan darajar zogale ya tashi wallahi. Sai ta ce mun to ni yanzu kin yi saɓa da ki da kira ni a waya mana. Na ce na yi kuskure, ki yi haƙuri tun da ban kira ki a waya ba na san miki da haka. Sai ta yi fushi, ba ta yi mun magana ba, ta wuce gida ta ban mu a shago. Bayan safiya ya waye ne ta zo da safe, ta ce, "Fatima, na sallame ki a wurin aiki, ki yi haƙuri ki je gida." Na ce dan Allah ki yi haƙuri ki bani a wurin aikin nan. Sai na fara kuka. A lokacin nan ne ta ce ita ko me zan yi in yi haƙuri, ta fa sallame ni kenan a wurin zogalanta, kar ta ƙara gani na a wurin zogalanta. Tun da mai an mun waƙa ba a sa sunanta ba, ita ne mai zogale, ni yarinyan aiki ne. Dalilin da na fito yanzu ni ma ina wannan zance, na ji tana fitowa ta ce wai ƙarya nike mata, bata kore ni ba, bata kore ni ba. To ita ta kore ni, wannan ba gaskiya ba ne. Ita ta kore ni a wurin zogalanta. To yanzu don haka maganan aure kuma zan yi in lokaci yayi, an ɗaga. Na bayan sanar da ita cewa maganan aure an ɗaga. Ta ce duk da an ɗaga maganan aure ta sallame ni a wurin zogalanta. Da ni da ita ba shari daga ciki, sai fatan alkhairi. Allah shi ɗaukaka ta, nima Allah ya kawo min hanyar da Allah zai ɗaukaka ni. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya buɗa cin abincinta mafi sauƙi.